من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraronmu da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Jama'a dai muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma sunana Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jiya muna magana game da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da babban muhimmancin su da girman lamarin su cikin wannan addini, da yadda ya zanto wannan addini ba zai yiwu ba, shari'ar nan ta musulunci da hukunce-hukuncen addini nan ba za su tsayu ba sai da martaba waɗannan sahabbai da girmama su da yarda da su da karɓar karantarwarsu, musamman abin da suka ruwaito mana daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A waɗanda suke makiya wannan addini, makiya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da addini da ya zo da shi, a farmakinsu na farko za su kai wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda idan sun shigo da rigar musulunci cikin musulunci suka ce za su kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam farmaki kai tsaye, to nan da nan asirin su zai tono, kuma babu wani wanda zai ƙara sauraron su, kuma za su shiga wani tasko. To sai suka fake da sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ƙofa ce kuma da za ta sa su soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su soki karantarwarsa, su soki ta kanta shari'ar, su rusa ta, su cire gamsuwa da ita daga cikin zukata, su cire yarda da ƙaunar da take cikin zukatan musulmi ta ita wannan ita shari'ar kanta. Inda za mu fahimci wato girman hatsarin wannan makirci da aka daɗe ana kitsa shi, wanda mun ɗauko muku tarihin shi a taƙaice a dunkule, kuma magana ce wadda na da faɗi ƙwarai da gaske, amma cikin irin wannan lokaci da muke ɗan gabatarwa a yanzu tuna dole mu dunkule abu mu ba da shi a dunkule, amma zai ba wa mutum haske don ya san ina matsalar ta daga ina matsalar ta faru, kuma su wane ne ummul aba'isin haddasa ta. Wato lokacin da suka taso da wato rashin mutuncinsu game da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kula cewa a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda kusan ruwayoyin musulunci, wato hadisai da ake ruwaitowa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun fi zagayawa a kansu, saboda irin yadda aka samu sun yi tsawon rai, sannan kuma sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen karantar da almajirai, saboda lokaci da suka samu isasshe da shigar su ƙasashe na musulmi, suka zauna da mutane waɗanda suka rungumi karantarwa su kuma suka ta yaɗa ta. Sai zanto sun tara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da yawa, an rawaita hadisai na hukunce hukunce tun daga tsarki, sallah, alwala, da tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, da mu'amalar aure da tashrikayya da sauransu. Sai zama da suka ga to babban abin da za su yi cikin sauƙi kuma su iya cin nasara shine su kai hari da farmaki kan waɗannan sahabban da yawancin hadisan da ake bautawa Allah da su a cikin musulunci suna biyowa ta kansu ne, kamar Abu Huraira, kamar Anas dan Malik, kamar Abdullahi dan Abbas, ko kuma Abdullahi dan Umar, ko Jabir, ko Abu Sa'id al-Khudri, ko kuma Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda ita ce ɗaya mace a cikin su bakwai da yawancin hadisai suke kai kawo a kansu. Ba da ɗauko hadisi za ka ji Abu Huraira, za ka ji ce Anas, za a ce Abu Sa'id al-Khudri, za a ce Jabir dan Abdullahi da sauransu. Waɗanda su da suke da ruwa sama da dubu. Sun durfafi Abu Huraira sosai da gaskiyar gaske, suka tuhume shi da ƙarirai iri-iri cewa ya zo ba jimawa ya Hadisai, shi da bai jima da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma kuma ya zo fakiri, ba ya da komai, haka ya zo yana kwana a masallaci da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da ƙarshe ya riƙa karere yana cewa Annabi ya faɗa masa. Sharri iri iri. Kasancewar Abu Huraira, a abin da lissafi na Musnad na Baqi ibn Makhlad, wanda shi yawanci shi ake faɗa. Baqi ibn Makhlad wani malami ne da aka yi a ƙasar Andalus, wato ƙasar Spain a yanzu, wanda ya yi yawo gari da gari wajen tara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta ilmin littafi da ake kiran shi Musnad Baqi ibn Makhlad. Wannan littafi bai zo mana ba, ya ɓace. To akwai ƙididdiga da aka yi na hadisan da ya tara na kowane sahabi a cikin littafin nashi. Sai aka ƙididdige hadisin Abu Huraira a cikin littafin, sai aka samu 5,730. 5,730 su ne hadisan da aka samu a cikin Musnad Baqi ibn Makhlad. Sai yake cewa Abu Huraira yana da hadisai 5,730 da ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran su ma daga mai 2,000 sai kuma wanda nashi bai kai 2,000 ba amma ya haura 1,000. To duk waɗannan suna da hadisai da suka haura 1,000 da aka samu a ƙididdigar hadisan da suke cikin Musnad na Baqi ibn Makhlad. Ga wanda ya yi ilimin hadisi ya san idan aka ce ƙididdigar hadisi, hadisi ɗaya yakan zo da hanyoyi daban-daban. Wato kamar Abu Huraira yana da almajirai da yawa. Abu Huraira almajiransa, ko cikin iya wanda Mizzi ya ambaci sunayensu a cikin Tahzibul Kamal, za su kai 800, wanda aka faɗi sunayensu aka iya kaiwa ga saninsu za su kai 800. To kowane tabi'i, wato almajiri da cikin almajiran Abu Huraira, in ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, ana lissafa shi a matsayin hadisi mai cin gashin kansa. Ko da kuwa hadisi ɗaya ne aka samu almajirai 10, 20 sun rawaice shi, kaga yana da hanyoyi kenan guda 20 zuwa Abu Huraira, amma hadisi ɗaya ne. To in an tashi lissafi, su kamar masu misali sukan iya kawo shi ta wannan hanya, su kawo shi ta wannan hanya. To mai lissafi duk zai ba su, kowane zai ba shi lamba. Saboda haka kaga hadisi 10 ya abin hadisi ɗaya zama 10. To da haka da haka in aka tara sai kaga cewa lambobin sun yawa, saboda hanyoyin da aka yi ruwaitar hadisin sun zo da yawa. To ga wanda bai sani ba, aka ce hadisin Abu Hurairah ya kai kaza, to sai ya duba kawai lambar, sai ya ɗauka cewa kowane hadisi zaman kansa yake. To sannan kuma a cikin lissafin da suke, akwai hadisin da ya cika sharaɗi wanda ya tabbata ya inganta zuwa ga Abu Hurairah, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kasa sharaɗin da ake buƙata da inganci. Wato a gurin malaman hadisi za su ce an rawaito daga Abu Hurairah amma bai inganta ba, suna nan da yawa. Ce an rawaito daga Abu Hurairah ya ce kaza amma bai inganta ba. To amma a lissafi duk za a lissafa da waɗannan. To kaga su ma nan hadisi zai ƙara ƙaruwa, wanda wataƙila za a tace ingantattun, to kuma su kai haka yawa ba. To Musnad Baqi ibn Makhlad kamar sauran masanid ne, ga wanda suke da ilimi sun san me ake kira da musnad. Saboda haka a cikinsa akwai waɗanda sai inganta, akwai wanda kuma ba su inganta ba a bisa ma'auni na malaman hadisi wanda duk duniya ta yi ijma'i a kansu. Abu Huraira ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta a shekara ta 7 a watan Muharram, shekara ta 7 a watan Muharram. Kaga ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 4 da wata 2, tunda a Muharram ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya a Rabiul Awwal. Don kaga ya samu shekara ta 7, ta 8, ta 9, ta 10, a ta 11 ya samu wata 2, wanda su ne iya kwanakin, wato shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a duniya, ya bar duniya, wato ya rasu shekara ta 11 a watan 2, shi watan Rabiul Awwal. To haka Abu Hurairah ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 4 da kuma da wata 2. A yadda lissafi ya nuna a yanzu, ƙididdigar da aka yi na hadisan Abu Hurairah wanda suke na, tunda yanzu Musnad al-Baqi ibn Makhlad baya gaban kowa, lambar kawai ake ambata a cikin muqaddimar risala ta Ibn Hazm da ya ciro lambobin, amma ba wani wanda yake da Musnad Baqi ibn Makhlad a duniya. Hadisan sun tarwatsa, sun shiga cikin wasu littattafai. Abin da aka samu na hadisansa dududu bai wuce 400,000 ba, gaba ɗaya bai wuce 400,000 ba. Afuwan, abin da aka samu bai kai Wannan adadin da 5,730 ba. Amma in ka lissafa kwanakin da ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka lissafa waɗannan kwanaki da ya yi shekara 4 da wata 2, za ga kusan kwana 400,000 ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanakin nan da ya yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da zantar Annabi sallallahu alaihi wasallam koyaushe, a tafiye-tafiyensa, a yaƙe-yaƙensa, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana tare da shi a masallaci, yana tare da shi a majalisarsa. Yayin da sauran sahabbai kuma wasu suna tafiya a kamar almuhajirun, 'yan kasuwa ne, suna tafiya kasuwa, sannan mutanen al'ansar su kuma manoma ne, suna tafiya a gonakinsu da safe. Abu Hurairah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda yake faɗa ke da yake cewa mutane suna kamar nafi kowa hadisi, yace saboda su muhajirun sun shagala hum as-safaqu fil aswaq, su kuma as-safaqu fil aswaq, su kuma al-ansar shagalathum amwaluhum, yana nufin gonakinsu. Saboda haka ni kuma ina zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ka ya samu abin da za a ci in ci, in bai samu zan zauna da yunwa. A haka ya samu ya tara abin da ya tara. To muƙaddara Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama kwanaki abin nan kwanaki 400,000 tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kwanakin nan Annabi sallallahu alaihi wasallama duk juma'a shi yake huɗu ba, duk juma'a shi yake huɗu ba. To ɗauka huɗu ba nan tana ɗaukan minti 15 zuwa 20, ɗauka ba a tsawaita huɗu ba, 15 zuwa 20. Cikin abin da Annabi yake faɗa maganganu ne nashi, hadisai ne nashi, banda zama da za a majalisa, wanda ya zo ya yi tambaya, wannan ya bijiro da wani abu, wannan ya yi wani abu, Annabi ya tsawata masa, ya ba su labarin wani abu, wannan duk sunan shi hadisi. Abu Huraira kuma zai ga wani abu da Annabi ya yi wanda shi ba magana ce ba, amma ya ga Annabi a sallah ya yi kaza, ya ga Annabi ya tafi guri kaza, ya ga wannan, shi ma sunansa hadisi. A sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayyarsa duk sunansu hadisi. To duk waɗannan su ne abin da Abu Huraira rubutu. A ce mutum ya zauna shekara abin da shekara 4 da kwana da wata 2 tare da mutum, kuma duk waɗannan abubuwa na shi yana kiyayewa, a ce ba zai ruwaito hadisi 5,200. Hadisin nan fa wani bai wuce shekara 2, 3, in ya yi tsawo yana ɗauke da labari ka gan shafi ɗaya. To gaba ɗaya inda za ka tara shi gaba ɗaya, hadisan gaba ɗaya ka ware su gaba ɗaya, bai fi juzu'i guda ɗaya ba, bai fi volume guda ɗaya ba. To volume ɗin nan a ce Abu Hurairah ya haddace volume ɗaya, wani abu ne ga wanda ya san hadda. Yanzu ka je ka ga yara ƙanana wanda sun haddace sahihai ne, sun haddace zawa'id ɗin Muslim akan Sahih Bukhari, sun haddace mattafaqa alaihi Bukhari, sun haddace zawa'id na Abu Dawud, sun haddace zawa'id, duk sun haddace su. Suna nan yara ne yan ƙanana, ba su shekara abin nan ba. Dan Abu Hurairah ya haddace juz'i guda ɗaya na maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai zama abin mamaki ga wanda bai san abin da yake ba, zai iya cewa da mamaki, amma ga wanda ya san abin da yake ya san cewa wani abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. To Abu Hurairah ya lizumci Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokaci da sauran sahabbai ba su samu wannan lizumtar tashi ba. Sannan bayan haka ya zanto ya yi tsawon rai. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya ƙara wani shekara wajen 40 da wani abu, saboda ya rasu shekara tana da 58 bayan hijira, 58 bayan hijira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bayan hijira shekara 11 ya rasu. To kaga bayan ta Abu Hurairah ya ƙara wani shekara 48 ko da bakwai. To wannan shekara 47 da Abu Hurairah ya yi a cikin karantarwa kuma yake, duk wasu wanda za su zo suna neman hadisai zai karantar da su, ya tara almajirai da yawa da garuruwa daban-daban. Ta yaya za a ce hadisansa a cikin wannan shekaru 40 da wani yana karantarwa ba za su yaɗu ba? Saboda ga wanda yake son ya yi ƙulla sharri, duk wani abu ba zai waiwaye su ba, kawai su yake zagi Abu Hurairah, ya faɗi maganganu iri-iri, ya jingina masa, ya ce ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wasu abubuwan da za ga an jingina wa Abu Hurairah, kai da kanka in ka san tarihi ka san cewa magana ce ta ƙarya wacce ba gaskiya ba, tarihi ma ya ƙaryata ta. Akwai wani malami da ya zo ya rubutu akan Abu Hurairah ya zazzage shi, wani Mahmud Abu Rayya, wanda yawancin masu zagin Abu Hurairah sukan dukufa akan littafinsa suna kwakwaso abubuwa da yawa daga ciki. Wannan malami ya rubuta littafi Sheikhul Muzaira. Muzaira shi ne nau'i ne na abinci mai daɗi. Wato wata kissa ce Wasu suka kirkira suka jingina Abu Huraira, ko idan ya tashi cin abinci sai ya je majalisar Mu'awiya, can zai ci abinci tare da Mu'awiya, saboda kabakin Mu'awiya ya fi maiko. Sannan in ya taso, in aka kira sallah, sai zo bayan sai na Ali ya sallah, wato ya sallah bayan sai na Ali, saboda ya fi yarda da addininsa. Amma wajen harkar duniya da ci da sha, to sai tafi wajen Mu'awiya. To kaga wanda da yake da hankali, yake girmama hankulan mutane, ko ya san abin da yake, wannan magana ba magana ce ta za ta karɓu ba. Saboda na farko dai, da Mu'awiya da Abu da Ali ba guri ɗaya suka zauna ba lokacin da ake wannan takaddama. Mu'awiya yana Sham, cikin ƙasar Syria, Ali kuma yana Kufa. Haka ba guri ɗaya suke ba. Balla a ce ya ci abinci a nan, ya je can, ya kamar ka ce unguwa ɗaya suke ko gari ɗaya suke da zaka hau mota yanzu ka tafi daga unguwa kaza ka je ku kaza ka yi sallah, an kira sallah ka je ka samu sallah ku kaza. Wannan yana wata ƙasa, wannan yana ta ƙasa, wannan yana Sham, Syria, wannan yana Iraki. Sannan shi kuma Abu Hurairah ba a Kufa yake ba, ba a Sham yake ba, shi kuma yana Hijaz, yana Madina. To kaga Abu Hurairah yana Madina, Ali yana Kufa, sai da Muawiya shi kuma yana Sham. Amma an kirkiri ƙarya an ce Abu Hurairah yana cin abinci a gurin wannan, je ya sallah bayan wannan. Har ma wani gina littafi ka cokam da wannan suna, Shekul Mudaira, wato shehin kwaɗayi. Yana nufin Abu Mudaira ɗin shi wannan abinci ba, kamar ka ce shehun kwaɗayi. Har gina littafi ya ba shi sunan wannan kisar. To kuma irin wannan su ne za a rungumi maganganun su akan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana zagin su. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake tsoho ya ɗauko asali tun daga kan waɗannan da suka fara kafarta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma suka zagi kansa halin yaƙar su, da kuma waɗanda suka biyo baya, musamman da sun shegu. Aka zo hadisan Abu Hurairah su ne farkon wanda aka sa wa a tarak, aka ƙoƙarin a ga an rusa Abu Hurairah da dukkan abin da ya ruwaito gaba ɗaya rushe. In ya rushe, to ba inda ku same shi, tunda akwai hadisan da shi kaɗai kaɗai ta da su. Haka daga nan an rage wani kaso mai tsoka na hukunce-hukuncen ku na addinin ku. Sannan sai aka fafa Anas, shi ma aka yi masa irin wannan. Saboda in za a bi ɗaya bayan ɗaya, za a ga cewa ƙarairayi ne wanda makiya suka shirya, kuma sun tsaya sun kyautata plan ɗin sosai, ta yadda in sun yi nasara, to babu shakka addinin musulunci zai samu tangarɗa ba kaɗan ba. Musulmi za su zo suna ta kama kama, kuma kowa zai ta kawo abin da ya ga dama, ya ce gashi nan addini ne, ku yi haka na fahimci addinin, ta da an rushe fahimtar da su waɗannan bayan Allah na ƙwarai suka yi. Allah ka tsare.
To amin su amin, mala Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a wannan rana ta zo daga wanda yake cewar yana son ƙarin bayani akan hadisin da ke cewar duniya da abin da ke cikinta duka tsinannu ne.
Wani hadisi Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito shi, hadisi Abu Huraira. Da muka gama hadisi Abu Huraira, duniya mal'unun, duniya mal'unun, mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala wa alimun wa muta'allim. Haka hadisi yake. Duniya abin la'anta ce, abin da yake cikinta abin la'anta ne, sai dai ambatan Allah da abin da Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma walahu, ay wa ma ahabbahu Allah, da abin da Allah yake so, da kuma mai neman ilimi, da kuma mai ilimi mai ilmantarwa, da kuma mai neman ilimi. Wani hadisi hadisi ne hasan, hadisi ne hasan, ɗalibai sun fassara shi. Kuma abin da yake nunawa shine a duniya da ƙyalƙyalanta mai rudar da wanda ya rungume ta abin la'anta ne, sai abin da ya danganci ambatan Allah. Abin da ya danganci ambatan Allah shine dukkan wani abin da ya danganci sha'anin addini, sha'anin bautar Allah, sha'anin komawa ga Allah. Sannan wa ma wala, da abin da Allah yake so, abin da Allah ya yarda da shi, abin da Allah ya amince wa ɗan adam. Sauraka dukkan abin da ya shafi halal ya shiga nan. Allah subhanahu wata'ala shi ya umarni da a ci kyawawan abubuwa, a sha daɗaɗɗen abubuwa a duniya. Kulu washrabu, Allah shi ya faɗa, shi ku ci ku sha, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Shine ya umarci manzanninsa ma su ci daɗaɗa. Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan lima ta'maluna alayh. Ce ya ku manzanni, ku daɗaɗa na halal, sannan kuma ku yi aiki na ƙwarai. Shi ya umarci mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Kulu min Na halal daga abin da muka azarta ku, kuma ku yi godiya ga Allah in ya zanto shi kai kuke bautawa. Haka abin da duk yake na halal ne, Allah subhanahu wataala shi ya umarni da mu'minai ga ya umarci manzanni su yi amfani da shi. Saboda haka na cikin wa ma wala. Saboda abin da zai zama ya fita daga cikin wannan hadisi wanda ya zanto ya la'ana ta shafe shi, shine abin da Allah baya so, shine abin da zai dan adam da duniya, wanda zai hana shi ambatan Allah, wanda zai hana shi bin dokar Allah. Haka hadisin yana nuna cewa dukkan wani abin da ya fita daga shari'ar Allah, ya fita daga abin da Allah yake so, to wani abin la'ananne ne, kuma abu ne da ya kamata mutum a mumini ya guje shi.
To sai shi kuma wanda yake cewar ko kuma take cewa tana neman karin bayani akan fulawa da mata suke zanawa a hannunsu da bakin lalle, ta ji ana cewa hakan haramun ne.
To ban san me ya haramta shi ba. Ado abin da yake ado ne, mace tana ado. Allah ce afa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin. Allah ce wanda za a tashe shi a cikin ado, wato mace kenan. Kaga ashe mace an santa da sha'anin ado. To duk abin da ba ya ci karo da wani doka ta Allah ba, wani hukunci na shari'a, babu laifi na mace ta amfani da shi wajen ado. Sai in ya ci karo da abin da shari'a ta haramta, wato ya yi daidai da abin da shari'a ta haramta, to shi ne ake cewa ba kyau. Kuma babu wani abu dan an zana fulawa ko an zana wata bishiya a jikin hannun wani, babu wani abu. Inda a ce za a zana hoton wani abu mai rai, wannan shi ne yake haramta. Ba nan yana lalle ko an zana shi a hannu, ko ina ma aka zana shi, da komai ma aka zana shi, haramun ne.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene hukuncin karantar fannonin science da suka danganci sauya yanayin ƙwayoyin halittu da kuma halittun baki ɗaya, mana synthetic biology?
A wannan shi ne da larabci ake aka alhandasar wurasiya, ilimin da za a yi amfani da shi wajen canza gene na halitta, ƙwayar halitta, domin a samar da wani yanayi na halitta ko a canza ma wata halitta ɗabi'arta da yanayinta. A wannan fanni yana da kaifi biyu: akwai inda za a amfani da shi inda ya dace, ko kuma inda za a amfani da shi inda bai dace ba. Kamar in za a yi amfani da shi, kuma ana amfani da shi din ta haka, wato amfani da shi wajen yaƙar wata cuta ta hanyar shigar da wasu abin ji na halitta a cikin wata wasu ƙwayoyin halitta don a yaƙi wata cuta, kaga wani abu ne mai kyau. Ko kuma a rage raɗaɗin wata cuta, ko kuma a samar da abin da zai magance wata cuta, duk wannan babu laifi. Kuma ana amfani da ita wannan da wannan ilimi na alhandasin wurasiya din wajen a samar da irin wannan. Akan yi amfani da ita har ila yau wajen abin da ya shafi tsirrai da dabbobi da sauransu. To shi ma duk abin da ya tabbata ba zai cutar da ɗan adam ba, abin da ya shafi samar da wani nau'i na ‘ya'yan itatuwa ko kuma dabbobi ya zanto suna irin girma haka, duk da da shi ake amfani wajen abin da girman dabbobi, ko zanto suna da wani yanayi mai wanda ya saba da nasu na asali. To ya zanto duk ba zai cutar da ɗan adam ba, wato gwaje-gwaje ya nuna ɗan adam ba zai cutu da wannan ba, to wannan babu laifi. Amma za a yi amfani da shi wajen a canza halittar wani ta koma wani abu kawai don a ji daɗi, ko kuma a ga yaya zai yi, ko a canza masa ɗabi'a, a yi amfani da canza masa jin ɗinsa domin ɗabi'arsa ta tashi daga ɗabi'arsa da aka san ta mutum ko ta koma ɗabi'ar dabba ko ta koma wata ɗabi'a. Wannan baya halatta, baya halatta wannan. Duk wani amfani da za a yi da shi a inda Allah subhanahu wata'ala ya haramta amfani da wannan, to zai zama haramun ne. Inda za a amfani da shi ta inda zai yi amfani ga bil'adama, zai tabbatar da wata maslaha ko kuma zai kawar da wata barna ko wata cuta, to wannan babu laifi dan an yi amfani da shi a nan. Kuma da yawa daga cikin waɗanda suka karanci shi wannan ilimi na alhandasa wurasiya din suka yi amfani da shi wajen harkar yaƙar wasu cututtuka da samar da wasu magunguna. Kaga a nan abu ne mai kyau.
To su ne kica da Allah malam, ina matsayin a rubuta mutum jarabawa kamar WAEC ko NECO sakamakon shi a baya ya rubuta bai ci ba, sannan kuma me hukuncin rubuta mutum a halin rashin lafiya?
Wato bai ci ba dai ya ci, bai ci ya ci, da yake an saba bai ci ba ya ci. Wannan baya halatta. Kuma da abin da zai zama akwai yaudara da algus a cikinsa, musulunci.
Da ba su aikata ba. Wa yuriduna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna son a yaba musu da abin da ba su suka yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya soki waɗannan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna, duk wanda zai yi mana algus baya tare da mu. So wannan a yi ma wani jarabawa ko saboda ya kasa ko saboda baya da lafiya ko wani dalili, a kuma fito da sunansa kan cewa shi ne ya ci, wannan yaba wa mutum ne da abin da ba shi ya ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi labisi saubai zur, wanda zai sa kayan tufafi na ƙarya, gashi da kaya amma kuma babu abin a tsirara yake, amma kuma yana jin kamar ya sa wasu kaya. Wannan yana ganin kamar ya ci, kowa ya ɗauka kamar ya ci, alhalin kuma ba ya da wannan abin da aka rubuta takarda cewa ya iya. Wannan cin amana ce ga al'umma, kuma rusa ilimi ne, a rusa dukkan wani abu na cigaban al'umma ne. Da hanyar to al'umma za ta riƙa gina likitocinta da injiniyoyinta da masananta akan irin wannan hanya, to kaga alamar cewa wannan al'umma ta zo ta ɗaukar wa kanta hanyar rusa kanta da kanta. Domin yau aka ce an fito da likitocin da zana musu takarda aka suka tafi suka yi abin ba iya suka yi ba, ko aka ce an fitar da wasu injiniyoyi ko wasu manyan masana a cikin wasu fannunuka ta irin haka, babu shakka al'umma ta ci baya ƙwarai da gaske, kuma ta ɗauko hanyar halaka kanta. Haka ba dabara ba ce kuma ba gata ba ne a yi wa yaro jarabawa ko a bashi an sata jarabawa, domin wani rusa al'umma ne duka. Ka tsaya ka bar ɗanka ya koya ya iya, zanto ya iya, duk inda zai je zai iya kare takardarsa. Shi yasa ma wasu ƙasashe da suka ci gaba, kamar yadda nake samun labarin cewa kamar ƙasa irin su Amerika ba sa dogaro da takarda. Dan ka zo musu da takarda ka ci jarabawa an rubuta ka iya, ba su yadda ba su ɗauke ka su baka wani aiki sai sun baka practically kayi, an baka kayi an gani, to a lokacin ne za su yadda ka iya. Ko da kuwa dama za ka zo ba takardar. Akwai wanda da je yana ba labarin tarihinsa, har aka ɗauke shi aiki aka ba shi aka ya ce har lokacin da ake hirar shi har shi ba su tambaye shi takardarsa ba. Da suka zo suka gabatar da takardarsa ta neman aiki, aka ce zo interview, aka zo interview ɗin kuma aka ba su, aka ce su yi abin da suka zo neman aikinsa, suka yi, sunansa ya fito, aka ɗauke shi ci gaba da aikinsa. Ya ce har zuwa yanzu ba wanda ya tambaye ni takarda ta an ganta original ce fake ce, ba tambaye ni ba. Ana so a ga ƙwarewa ta. Wanda dama suka ba wa takarda muhimmanci su ne abin turan Ingila, su farko abin da za a fara tambaya ka takarda. Saboda haka in an zo an gina mutumin da bai iya ba, ba a ci gaba ba. Saboda haka tsaya a ga cewa yaro ya sani ya iya, sannan a ƙara shi, a ƙara shi gaba. Ta kai har ma ana cewa ai su mutanen abokan zaman yan kudu ai suna sata ansa, mu da me ba za mu ba wa yaron mu sata ansa ba. Kaga wannan ba tunani ne na mutumin da ya san abin da yake ba. In ɗan kudu zai yi abin da ba daidai ba wanda zai cutar da shi, kai ma sai ka ce mu kuma dan me ba za mu riƙa cutar da kanmu ba, mu suna cutar da kansu. Wannan shine abin da mutum yake faɗa. Saboda haka baya halatta a ba mutum satar jarabawa ko kuma a yi masa jarabawa dan baya da lafiya ko dan ya kasa.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, mutum ne sai da ya zo gabar mutuwa sannan ya yi wasiya, shin za a yi amfani da wannan wasiyar ko kuwa ba za a yi amfani da ita ba?
Wasiya dama sai an zo mutuwa ake yin ta. Ba wai sharaɗi ba ne don ka yi ta kafin mutuwa ba ta yi ba. Na'am, aka yi wasiya a ajiye tun kafin mutuwa, wata wasiya ma ta shekara 20 ko 30. Amma dai galibi masu yin wasiya sukan jinkirin wasiyar, ko kaga in sun zo rasuwa sun ƙara wasiya akan wadda da suka yi ko sun gyara ta baya. Saboda haka wasiya abin da dai kawai aka hana mutum ya yi wasiya a lokacin ya yi wasiya ga waris, ga wani wanda zai gado. Wannan Annabi ya ce la wasiyata li waris. Amma ya wasiya da sulusun dukiyarsa ko ya wasiya da a taimaka mu daga cikin dukiyarsa, wannan duk ya halatta, babu komai.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma ne daga nan gidan talabijin na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko mana da sakonnin tambayoyin naku kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. Shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
أيها الذين.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin Wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
To barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahama, inda muke karɓar sakonnin ku kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita daga wurin malam. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda shi kuma yake cewa ya matsayin kyautar mutumin da ya rabar da kusan dukkanin dukiyarsa ga iyalansa, 'ya'yansa maza da mata da kuma matansa na aure, amma kyautar ta wani ta fita wani a cikinsu, sai kuma ya rasu daga baya. Shin za a sake haɗe dukiyar ne a raba gado, ko kuwa za a raba iya abin da ya rage da bai bayar daga cikin dukiyar ba?
To idan ya yi kyautar ba wai yana cikin yanayin halin mutuwa ba, wato rashin lafiyarsa yana gab da mutuwa ya yi ta, yana cikin ƙoshin lafiyarsa ya yi ta, wannan kyautar ta yi. Duk da dai wasu malamai suna cewa ita kyauta da ba gado ba ne, bai kamata ya fifita wani akan wani ba, ya kamata ya daidaita tsakanin waɗanda zai wa kyautar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum fil atiya, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, kuma ku daidaita tsakanin 'ya'yanku, al'aulad, 'ya'yanku maza da mata wajen kyauta. Saboda suke cewa sai ya daidaita su ba tare da yayi da zakari misal hazzul unsayni ba, duk da cewa wasu suna ganin kuma ana duba buƙata, wanda ya fi buƙata a bashi daidai bukatarsa, wanda bukatarsa kaɗan ce a bashi shi ma daidai bukatarsa, wannan babu laifi. Ala iya halin dai mutum ya kyauta kafin rasuwarsa ga 'ya'yansa na dukiyarsa, babu laifi, kyautar ta yi matuƙar dai sun karɓa kafin rasuwarsa. In ba su karɓa ba har ya rasu, ba su yi hauzi ba, to wannan za ta shiga cikin abin da gado. Amma in kowa ya karɓi kyautarsa, to shi kenan wannan kyautar ta yi. Amma yana da kyau kada ya kyautar da duk abin da yake da shi, domin rayuwa ce watakila shi kansa zai buƙata. Ya riga ya babba su, to shi kuma buƙatar tashi zai zo yana neman kuma wa zai tallafa masa a cikin rayuwarsa. Saka ko da zai iya bar wani abu wanda shi zai bukace shi, kuma ba lalle ne a yi ya mutu a lokacin da yake ganin kamar shi rayuwarsa ta zo ƙarshe ba. Zai iya tunanin rasuwa kuma ya zanto Allah ya masa tsawon rai. Amma dai kyauta matuƙar sun karɓa, kyauta ta yi, babu komai, ba sai an sake dawowa na raba gado ba.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, idan mahaifi ya karɓi bashin kuɗi daga wajen ɗansa lokacin da yake raye, shin bayan ya rasu ya halatta ɗan ya karɓi kuɗaɗensa kafin a raba gado?
Babu komai, ai bashi ne. Idan ka ce bashi kuma mamaci ana samar masa da bashinsa, da yana iya ba uba bashi, in ya bar masa wannan daidai ne, a kasancewar shi da shi da abin da yake duka alwaladu, kamar da ce annabi, alwaladu min kasbi abi, da yana daga cikin aikin mahaifinsa. Saboda haka in ya yafe wannan abu ne mai kyau, amma kuma in an ce zai karɓa wannan babu laifi, da dai an yi shi da sunan bashi ne, ba sunan kyauta ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa, malam, hukuncin tona soak away akan hanya, shin zai iya ɗaukar hukuncin wato cin iyakar ƙasa?
Ba za a ce hukuncin sa ɗin cin iyakar ƙasa ba, sai idan ya zanto ya tsare hanya ko ya cinye inda mutane za su amfana. In ya zanto soka wanda ya gina ya sanya wannan gurin ya zama kamar nashi, mutane ba za su amfana da shi ba ta hanyar zirga-zirgar da suke yi, to kaga anan ya shiga cikin cinye ƙasa. Amma in ya zanto zai iya haɗa sokawa kuma hanyar ta biyu ba tare da wani matsala ba, ba tare da wani ya cuta ba, wannan babu komai.
Wannan shi kuma take cewa, malam, ita mace ce, shin za ta iya yin alkunuta a ɗakinta a cikin sallah?
Sallar wutiri take nufi? Sallar wutiri take nufi, za ta iya yi, ba babu bambanci da wanda yake sallah a ɗaki ko wanda yake sallah a masallaci. Sallar kunutul wutiri wannan ga duk wani wanda ya yi sallar wutiri yana yin alkunutu, babu bambanci tsakanin mace ko namiji.
Sai ta ce kuma, ya matsayin bin sallar masallaci daga gida?
Baya halatta mace ta riƙa bin sallar masallaci daga gidanta, sai dai tana son sallah cikin jam'i to ta fita ta shiga masallacin inda mata suke tsayawa, ta tsaya ta yi sallah a cikinsu. In kuma za ta yi sallah a gidanta, to ta yi sallah a gidanta ma ya fi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa buyutuhunna khairul lahunna, su yi sallah a gidaddajin su ya fi musu alkhairi. Wannan annabi yana faɗa wa matan Madina ne karan farko. Matan Madina kuma a masallacin za su yi sallah, masallacin da sallah a cikinsa daidai take da sallah 1000 a wani masallacin da ba shi ba. To amma duk da haka annabi ya ce sallar sa a gidansu tafi, to ina kuma ga masallacin da ba shi da shi ba da wannan falalar. Saboda mace ce sallah a ɗakin ta ko a gidanta, wanda ya fi lada akan ma ta fito ta zo masallaci, amma ba za ta bi sallah daga nan ba.
Wani yake cewa, malam, shin wannan hadisin ya inganta wanda ke cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar juma'a ƙarfe 9 ko 10 har zuwa dai ƙarfe 2? Idan wannan hadisi ya inganta, me yasa a yanzu ba a aiki da shi sai ƙarfe 1 kawai?
Lokacin annabi babu wani ƙarfe 9, ƙarfe 10. Ka taba jin ana karanta maka hadisi an ce ƙarfe 9 annabi ya fita, ƙarfe 10, ƙarfe 11 da gida? Wannan lissafin agogo duk daga baya ke. Can lissafin suna lissafi da sa'at, ce sa'ar ula, sa'ar thaniya, sa'ar thalitha. Suna kuma lissafi ne da al-ghurub, faduwar rana. Da faduwar rana suke fara lissafi, ko a shuruk, daga huduwar rana afuwan, suke fara lissafi. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, sallar abin da yafi, afuwan, abin da yafi tabbata a cikin hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda shine abin da jumhur suke akai, shine sallar juma'a tana farawa daga lokacin da sallar azhar take farawa, wato shine lokacin zawal. Wannan shine abin da jumhurin malamai suke kai, wasu ma sun kai to ijma'i akan wannan, musamman ma cikin sahabbai. Ba a samu saɓani daga cikin sahabbai cewa wannan shine lokacin sallar juma'a ba. Anas, kamar yake cikin Sahih Bukhari, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar juma'a idan rana ta kauce daga sama, idan zalati shams. Yana sallar juma'a idan rana ta kauce daga tsakiyar abin tsakiyar samaniya, shine lokacin azhar. Kuma wannan shine abin da aka ruwaito daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk ruwayoyin da aka yi na sallar juma'a da suka inganta daga sahabbai, kamar ruwayar da aka yi daga Ali ibn Abi Talib da Nu'man ibn Bashir da Amr ibn Hurayth da sauransu, wanda wasu ruwayoyin suna cikin Sahih Bukhari da Muslim, wasu kuma suna cikin Musannaf na Abdul Razzaq. Duk suna cewa sun yi sallah ne bayan zawali, suna cewa sun yi sallah ne bayan zawali, wato sallar juma'a bayan zawali. Haka nan dukkan ruwayoyin da aka samu da cewa sahabbai sun yi sallah kafin zawali, sallar juma'a, kamar da aka jingina Abdullahi dan Mas'ud, wanda zaka samu wata inganta, zaka samu wasu inganta ba. Wanda kuma suka inganta zaka samu ba sarihai ba ne, wato karara suka fito suka nuna bayan kafin zawali, sai dai kawai an fahimci kamar kafin zawali, kamar ruwayar Salama cewa mun kasance muna sallar juma'a tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu fito na tatabba'u dhilal, zo muna bibiyar nastadillu bil hawa'it, zo muna bibiyar inuwar katanga, muna neman inda za mu fake. Suka ce to kaga wanda tunda har kaga inuwa Kafin zawali za a samu zillun zawali, sannan kuma aka samu aka yi sallah, inuwa za ta karu. To kaga wannan fahimta ce, ba zahirin hadisin ba ne, tunda shi wannan ruwaya, wannan hadisi akwai shi ne a cikin ruwayar sa da take cewa mun kasance muna sallar juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan mu fito muna bibiyar alfai, muna bibiyar inuwa, na tatabba'ul fai. Abinda ya kamata mutane su fahimta shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kada ka daidaita shi da lokacin ka yanzu. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yawanci katanga su gajeriya ce, ba mai tsawo bace irin katanga da ake ko ga benaye ma wanda za ka ga cewa in zawali ne za a samu inuwa ko abin nan mai yawa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam katangun su gajejjeru ne, gajejjerun katangu gare su, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka nuna, kamar Imam Nawawi a sharhinsa ya bayyana haka. A lokacin da za su zo sun gama sallah, a lokacin inuwar bata samu da yawa ba wanda har mutum zai iya shiga ya samu inuwar da zai huta. Saboda haka inuwar kaɗan ce, ba ta yi yawa ba, tun da katangar ba ta da tsawo, kuma musamman ma a lokacin saif, a lokacin zafi, a lokacin rana tana kusa-kusa, a lokacin inuwa ba ta saurin bazuwa. Saboda haka daidai wannan lokacin ba zai yi samu. Kuma sannan mutane suna kaddara sallar juma'a kamar yadda mutum zai fita da safe, fita da ƙarfe 12 ya tafi masallaci, ko 12:30, ba za a yi sallah ba sai wajen ƙarfe 1:30, masallaci ma ƙarfe 2. Ya zauna rabin awa kafin a fara huɗu ba, ya zauna huɗu ba da sallah an yi wajen rabin awa, wasu huɗu ma da za a yi su dogaye, kaga liman ya kusa cin minti 50 yana huɗu ba wajen awa ɗaya. To sai ya kaddara cewa ai sanda zai fito dunuwa ce isasshiya. Haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma haka yake. Amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito, mimbari zai hau. In ya hau mimbari, hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta da tsawo, kila ba za ta wuce minti 15 ba zuwa 20, minti 15 zuwa 20. Saboda da an kira sallah, ya yi huɗuba, aka yi sallah, don dudu watakila minti 30 an yi huɗubar da sallar an gama. Saboda kaga a wani lokacin zawali bai jima da yi ba, an samu zawali amma bai jima ne ba, don haka inuwa ba za ta samu sosai ba. Don haka dan sun ce mun fito muna bibiyar inuwar zawali, wani ba yana nuna cewa sun yi sallar kafin zawali ba ne, sai dai yana nuna cewa sun yi ta a farkon zawali. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Saboda haka a ji hadisan da suka yi hujja da shi masu cewa ana iya yi kafin zawali, za ka samu cewa hadisai ne muhtamila, wato hadisai ne wanda ba ƙarara aka ce kafin zawali ba. Akwai hadisin Jabir wanda shi kuma ruwayar ta nuna cewa maganar kafin zawali, wanda ke cewa muna sallar juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma mu taho mu je mu yabi raƙuma mu kai su wurin kiwo. Aka tambaye shi cewa yaushe ne, ya ce lokacin zawali. To a wata ruwaya ta nuna cewa wanda ya wannan maganar lokacin zawali ba shi Jabir ba ne, wani ne daga cikin waɗanda aka tambaya, ko kuma shi wanda ya ruwayar da gansu ruwayar Ja'far ibn Muhammad ne an abihi an Jabir. Ce shi Ja'far aka tambaya cewa yaushe ne kake zato, ya ce lokacin zawali. To shi ma wannan abin da zaka iya fassara shi shine kamar wancan, aka fassara shi cewa suna yi ne farko farko kafin zawali, abin da farko farkon zawali, sannan sai su yi su tafi su raƙuman su a daidai daidai wannan lokacin su fita da su kiwo. Saboda haka ba yana nuna cewa sun yi kafin zawali ba ne. Akwai ruwayar da ake jingina Abdullahi dan Mas'ud cewa ya yi sallar juma'a duha, wanda bata inganta ta fuskar ruwaya, tana da rauni. Haka kaga wannan ba ingantacciya ba ce. Akwai ruwaya da ake ruwaitowa daga Anas cewa muna sallar abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu tafi mu yi kailula. Ce to kailula shine baccin da ake kafin zawali, kafin azhar. To shi ma wannan zaka fassara shi akan hasken waɗancan ruwayoyi cewa suna jinkirta kailula domin su yi sallar juma'a, da zarar sun gama sai su je su yi kailula bayan sallar juma'a. Ba wai yana nuna cewa suna yin sallar juma'a ba ne kafin wannan lokaci. Ala ayi halin, kamar yadda Ibn Rajab a cikin sharhinsa da yi wa Sahih Bukhari, Fathul Bari, yake cewa duk galibin ruwayoyi, musamman ma ruwaya da suke cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yusalli al-jum'a idza malat ash-shams. Kana tana nuna daimuma, tana nuna cewa abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi akai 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 akai. Saboda haka ko da ma a ce wanda suka tafi akan kafin zawali, ba wai suna nufin da hantsi ba, ba suna nufin ƙarfe 9 ba ko ƙarfe 10, suna nufin kafin zawali da minti misali 30, in ya yi tsawo da awa 1, in ana yin samun zawali 12:30, saboda su kuma suna sallah watakila 12, ko kuma suna sallah abin nan 11:30 ko zuwa 12. Amma ba wai suna nufin cewa su yi sallah ƙarfe 9, ƙarfe 10. Wannan walaha ce, hantsi ne, babu wanda ya taɓa faɗar haka. Ruwayar Ibn Mas'ud da take zuhan, wannan bata inganta ba. Saboda haka idan mutum ya ɗauki ra'ayin cewa zai yi kafin zawali, to kai zanto ya yi ta da hantsi kuma ya ce ya yi ta kafin zawali. Wannan babu wanda ya taɓa faɗar irin wannan. Amma dai abin da yake shine mafi rinjaye kuma shine al-ijma'ul amali na musulmi, shine ana yin sallar juma'a ne a bayan zawali. Kuma wannan shine ahwat, shine yafi zama ya fi ba wa mutum wato nutsuwa, ya fi ba mutum nutsuwa ta yadda sallar musamman da ibada da mai girma zai samu nutsuwa a zuciyarsa cewa ya yi ta a yadda ya dace. Domin shi wanda yake cewa a yi ta kafin zawalin ya yadda ana yin ta bayan zawalin. To kaga ka yi ta a mahallin da kowa ya ijma'i cewa ta yi, ya fi ka yi ta a lokacin da ake samun saɓanin ta yi ko ba ta yi ba. Saboda haka wanda yake so ya kuɓuta, to ya bar duk wani abin da yake da shubha, duk wani abin da yake rudani, ya kama wanda ba ya da rudani.
To sai shi kuma ne yake cewa, malam, shin yana halatta mutum ya kama shago haya a jikin ginin coci ya riƙa biyan kuɗin hayar ga ita wannan coci?
Baya dacewa. Duk wani abin da ka san kuɗinka zai tafi a abin da yake saban Allah ne, to bai halatta ka taimaka da kuɗinka ya tafi nan ba. Kana karfafar abin da yake saban Allah ne. Yau da a ce kawai wani ne wanda ba musulmi ba yake da gida ko yake da shago, ka karɓi haya, wannan babu laifi. Ka karɓa ya ka bashi, ba ruwanka da ina zai kai kuɗinsa, ka san zai iya amfani da shi inda ya dace, ya ciyar da iyalinsa, ya biya wa 'ya'yansa makaranta, duk wannan ba wani laifi ba ne. Ko da ko zai zuwa ya sha giya da kuɗin, wannan ba ka da tabbas. Amma kuɗin da ka san cewa tabbas ga inda zai tafi, wannan ba ya halatta ka yi amfani da wannan dama ka taimakawa abin da yake sabon Allah ne.
To wannan shi kuma yake cewa, malam, shi ne yake son yin karatun addini, amma kuma 'yan gidansu ciki har da mahaifinsa ba sa so, kuma yana da kuɗi, amma kuma baya son taimaka masa saboda ya yi karatun addinin. So shine shi yanke shawarar ya da niyyar ɗaukar kuɗinsa har naira 50,000 ba tare da ya sani ba, saboda in ya yi kasuwanci ya samu abin da zai yi taimaka kansa ya yi karatun, amma bisa aro, idan ya samu sai ya maida masa. Shine ke neman hukuncin abin da yake yi.
Na farko, ba daidai ba ne mahaifinsa ya hana shi karatun addini. Ina tsoron ya kasance shi mahaifin yana cikin waɗanda suke ganin karatun addini zai cutar da 'ya'yansu kuma zai hana 'ya'yansu samun wani abu a nan gaba, za su taso ba su da fica, kamar yadda wasu ke gani. Yanzu da karatun addini ba da fica, wato ba zai zama wani abu ba nan gaba, wanda wannan sharri ne na shaidan da wasu wasunsa da gubarsa da yake sawa a kwalin wasu mutane. Ita ɗaukaka Allah yana ba da ita ga wanda ya ga dama, kuma musamman ma wanda zai yi abin da zai taimaki addinin Allah, ka ce wai baya da fica. Menene fica? Allah subhanahu wata'ala ya zanto ya raya mutum cikin albarka, ya zanto mai albarka duk inda yake, kuma ya taimaki addinin Allah. Wanda ita ce ma fica din, shine fican da ya fi kowanne. Da wanda zai zama ya tara dukiyar amma ya zama a rayuwarsa ma al'umma tana masa tofin Allah tsine, suna Allah wadare da halinsa saboda irin abin da ya taso da shi mara kyau. Ba daidai ba ne mutum ya yi wannan tunani. Kuma yanzu duk wanda ya karanta addini, ya karanta ilimin na addini, al'umma za ta amfana da shi, kuma zai zama ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu karɓuwa a cikin al'umma. Matuƙar dai zai aiki da abin da ya karanta kuma ya ƙoƙarin karantar da shi. Ba za ka taɓa samun wani ya karanci addini ba kuma yana karantar da addini kuma ya wulaƙanta a rayuwarsa, sai ma dai ka ga cewa ana zuwa gurin sa neman taimako yadda zai taho da darajarsa da mutuncinsa da Allah ya masa. Haka wannan tunanin banza ne da wofi da wasu shaidan yake kitsa musu a kwakwalwarsu. Haka ina fatan ya zanto ba irin wannan ba ne tunanin shi uban nasa. In ubanka ya hana ka ko ya hana ka kuɗin da za ka yi karatun addini shi, kada kuma shaidan kai ya buɗe maka wata ƙofa kuma Da kai kuma shaiɗan zai biyo maka ta wata ƙofa ya cutar da kai tun kafin ma ka je ko ina ya fara yaudarar ka. Ba ya dacewa ka ɗauki dukiyar mahaifinka ba da saninsa ba dan ka ce karanta. In har da gaske kake kuma zuciyarka ta cika da ƙaunar wannan abu, gara ka je ko da aikin ƙarfi ne ka yi, ka yi amfani da ƙarfinka Allah ya baka ka samu abin da za ka riƙe kanka. Haka sai ka ga Allah ya kawo maka taimako. Wanda suka yi ilimi muke karanta tarihin su, dukkan su ba wani wanda ya taɓa ɗaukar dukiyar wani da sunan zai je nemi ilimi. Wanda ba su da shi zuwa suka yi aikin ƙarfi. Imam Ahmad yana faɗa cewa ya kasance ma yakan ba da kansa ɗan aiki ga masu hayar raƙuma. San can lokacin ba motoci ake hawa ba, da gari gari sai dai a hau raƙumi. Wanda baya da abin hawa sai dai je, kamar da ke da tashar mota, to akwai kuma tashoshin hawa raƙuma. Sai ka je da kayanka ka biya kuɗi a ɗora ka akan raƙumi, ayarin da za su tafi da za a tafi gari kaza a tafi da kai, kana da abin hawa amma ba naka ba ne, na haya ne. To shi yana son fita neman ilimi gari da gari, bai da kuɗin da zai biya kuɗin raƙumi, sai ba da kanshi kamar ɗan aiki ga shi mai raƙuma, saboda shi ma ɗora shi akan raƙuma a yi tafiyar da shi. In an yi sansani shi kuma shi zai hidima ta haɗa abinci da wanke-wanke da sauransu har a kai garin. Wannan shi ne shi ladansa. To kaga saboda mai saboda neman ilimi ya yadda aikin wahala ya samu ilimi. Yau gashi sunansa duk sanda za mu ambaci manyan malamai na duniya na hadisi na fiƙihu cikin waliyan Allah sai mu faɗi sunansa, sai an masa addu'ar Allah ya ji kansa. Kaga babu ɗaukar da ta kai wannan. Saboda haka in har da gaske kana son ilimin, to ka yi haƙuri ka taɓa dukiyar mahaifinka, ka je ka nemi wata sana'a ko ya take kana yi, sai kaga kuma Allah ya kawo maka fatahi ta inda ba ka zato. Mai yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah ce duk wanda ya kiyaye dokar Allah, Allah zai sa masa mafita, ya azurta shi ta inda ba ya zato. Ina fatan Allah ya kai maka ɗauki, amma kada ka sake ka taɓa dukiyar mahaifinka.
To ne kice malam, idan sallar asuba na kasancewa ƙarfe 5:30 kuma mutum na tashi ƙarfe 5 saura kwata a kullum, shin zai iya cewa idan ya sallah a wani lokaci shi ma ya yi kiyamun laili?
Matuƙar asuba ba ta yi ba, matuƙar alfijir bai keto ba, duk mutumin da ya samu ya yi sallah a cikin wannan yanki na dare ya yi kiyamun laili, ko raka'a biyu ko ya yi.
Tuma Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyin ku ta cikin shirin namu ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kiran Kano, wanda a koda.